Ka ce.
Asali da ake ci gaba da kai kawo na zaɓuka, ƙungiyar kwadago ta tare ƙasar nan da take fudu 'yan ƙasa cewa a yar. Ana fice falar da ƙurin al'ummar Najeriya da ya kamata a ce al'umma sun ke kashe ƙasa cewa ba za su lamunci hakan ba. Sai dai daga gaban kuliya manta sabon da ke sauraron shari'ar Nnamdi Kanu, kotun ce da take faɗi mai cewa matsayin shi da cewa ba zai ce komai ba gaba da zarge-zargen da ake mishi ba za ta sabu ba.
Duk da nuna fargaba da 'yan Najeriya suke yi game da ƙoƙarin afkawa 'yan ta'adda da shugaba Donald Trump ya ce zai yi a Najeriya. Sai gashi kuma an ji ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya balle yana maraba da wannan mataki, inda ya ce matuƙar da shugaba Donald Trump din yana da wata fasaha ta zamani wajen yaƙar ta'addanci a Najeriya, to yana maraba da wannan mataki. Sai dai kuma jim kaɗan bayan waɗannan kalamai sai aka ji ta ma ƙasar Sin, wato China, ta fitar da nata kashedin ga shugaba Donald Trump, inda ta ce ya kiyayi shiga sharaba shanu a kan sha'anin amfani da addini wajen shiga lamarin wasu ƙasashe.
A karan farko hafsan sojin Najeriya ya bile na tabbatar da cewa dai babu wani shiri na gwamnati kuma dai 'yan ƙasa na tirsasa wa al'ummar Kirista. Amma ita ce a gefe guda jam'iyyar YPP ce ta warta kiɗan majalisar tare ta guda ɗaya da take gare-gare garen gargaɗi wa jam'iyyar APC ya cewa ya kamata gwamnatin da ke ci a ƙarƙashin ta ta tsare 'yan ƙasa.
A ƙarshe an ji sanata Natasha ta bulla tana tabbatar da duniya yadda aka yi kulla kullar ƙwace mata fasfo tare da hana ta fita ƙasashen waje, duk wadda cewa ba ta da wani umarni na kotu a kanta. Can ma dai su ma an ji magoya bayan dakataccen shugaban jam'iyyar PDP Umar Damagun suna Allah wadai da matakin da kwamitin zartarwa na jam'iyyar PDP ya ɗauka na dakatar da Umar Damagun din a matsayin shugaban jam'iyyar PDP a wannan ƙasa.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Alisa Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne Riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya.
Masaro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Talata na 4744 tintin. Maganar kai kawo na saba ta juyatan siyasan da ya rikici a jam'iyyar PDP da aka hangi wasu 'yan jam'iyyar PDP sun warta kida magun daga shugabancin jam'iyyar. Da kafa shugabanci na riko ne ma da ya hango minista Buhari tare Abuja an ya samu ke abile na tabbatar da cewa dole dole ya tabbatar wa da duniya cewa a fa zahirin gaskiya da magudin shi ya ja dama ga a PDP har aka kai matsayi da ake. Ne da 'yan jam'iyyar PDP ke ci gaba da silalewa a cikin ta sakamakon matsaloli da daman gaske. Ya samu kyan ya ce shi dai da magudin fa ya zamo kamar mai karɓar haraji ne a jam'iyyar PDP. Karɓa yake kurum a hannun 'yan jam'iyyar PDP yana azurta kanshi. Daga hukumar share fagen shiga jami'a kuwa rahoton ne ke da cewa hukumar ta bankaɗo yadda wasu daga cikin mamurada shiga jami'a akalla ɗalibai 15,000 suka yi amfani da takardun bogi wurin samun dama a hukumar 'yan yi wa ƙasa hidima. Da ta hukumar shirya jarabawan share fagen shiga jami'an fa ba za ta lamunci wannan ba, kuma dukkaninsu za ta tabbatar da ganin cewa ta zaƙulo su domin ya zamo izina ga sauran ɗalibai. An dai gano makarantu shidda da ma dai mataimakan shugabannin jami'o'i guda 17 da magatakarda na jami'o'i da daman gasken da aka same su da wannan badakala. Cakuwa daga ƙasar Sin alƙalma ne ke nuna cewa ƙasar ta Sin dai tablata na gare-gare garen gargaɗi wa ƙasar Amurka cewa ba fa za ta lamunci barazanar da ke yi wa al'ummar Najeriya kurum sabili da wasu dalilai da ba su da tushe balantana makaman kamawa ba. Mao Ning, mai magana da yawun ma'aikatar ƙasashen ƙetare ta ƙasar Sin, ta ce maganar kutse da Amurka take son ta yi al'amuran Najeriya fa ba za ta sau ba, da ya kamata Amurkan ta janye kanta daga abin da yake tsari ne na gwamnatin Najeriya, bai kamata ta shiga ciki ba. Shi kuwa tuni shugaba Bola Ahmad Tinubu ma da yake ba da umarnin cewa marmaza kawo ƙarshen yajin aiki na likitoci a Najeriya.
Da ce shi dai wannan yajin aiki fa zai ƙara sabbaba lamurra ne, musamman dai ga marasa lafiyan. Da cewa shi dole dole dukkanin masu ruwa da tsaki su dukkan mai yiwuwa na tabbatar da ganin cewa an kawo ƙarshen yajin aikin. A cewar shi ma dai tuni gwamnatin tarayya ta riga ta yi tsari na ɗiban ma'aikatan lafiya akalla mutum 23,000 nan gaba. Da cewar minista na lafiya Isaac Salako, za su yi dukkan mai yiwuwa da tabbatar da ganin cewa sun shawo kan masu yajin aikin nan. Kuma madadin shugaba Bola Ahmed Tinubu ma suna neman afuwa ga 'yan Najeriya. Da yadda tattaunawa da madaiban baki bai hana 'ya'yan ƙungiyar likitocin shiga wannan yajin aiki ba. Daga zaɓen ƙananan hukumomi da kansilolin da ya gudana a jihar Naija kuwa, rahoton ke da cewa jam'iyyar APC ta lashe kujeru na shugabancin ƙananan hukumi 23 da ke ja da madaina kansiloli 271 cikin 274. Daidai kuma da shirya zaɓe na jihar Niger ta tabbatar da sahihancin zaɓen. Da cewa ta yi dukkan mai yiwuwa na tabbatar da ganin cewa an yi wa kowa adalcin da aka gi a jam'iyya adawa suna ƙorafi. Shi ko a gefe guda Peter Obi da ofishin watsa labarai shi ne da suke mika koke da cewa gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu tana ƙara kitsa kitsa babba na ƙara da wurwurin matsalolin tsaron da ke ci gaba da kai kawo a Najeriya. Amma tuni APC ta rungumi Peter Obi da take tabbatar mishi da cewa matsalar shi sai ya ƙuga siyasa a komai, har maganan tsaro, har maganan kishin ƙasa da kare ƙasa daga barazanan ƙasashe na ma dai sai ya ƙuga siyasa. Kamata ya ce Peter Obin yana sanya matankaɗi da rariyan tantance abin da zai maida siyasa da wanda ba siyasa a Najeriya ba. Tun da lamurra suka faru na barazanar Donald Trump, a cewar jam'iyyar APC, Peter Obin ya ɗauki wannan da ma dai gaɗe da shi da tallata shi da ma dai feƙe ra'ayin da ke nuna cewa bai damu da hali na ko in kula da yake yi wa al'ummar wannan ƙasa ba. Jam'iyyar APC dai ta ce ya kamata a ce makoman Najeriya da ci gaban ta zamo ya wuce siyasa a zuciyan ko ɗan Najeriya da ke kishinta. Wannan abin da ya kamata ne a ce Peter Obin ya sani a duk lokacin da yake son ya kutsa siyasa irin wannan lamari.
To sai dai can kuwa ita sanata Natasha ce da take wakiltar jihar Kogi ta tsakiya aka ji ta balla a wannan rana. Tana tabbatar da duniya irin yadda aka gudanar da kulla kullar ƙwace mata fasfo na tsallakawa zuwa ƙasashen ƙetaren da ta ce duk ko da cewa ma dai ba ta da wani umarni na kotu a kanta da ta bayar cewa kada a barta ta ƙetara ƙasashen ƙetaren. Dama dai tun da farko cikin wani faifan ɗauɗauka na bidiyo an hangi sanata Natasha tana tunkarar jami'an hukumar da ke kula da shige da fice a filin jirgin saman Nnamdi Azikiwe da ke birnin Abuja, inda nan ne jami'an suka tare ta suka ƙwace fasfot ɗin nata na tsallakawa zuwa ƙasashen ƙetare a wannan rana. Wannan kuma shine babban dalilin da ya sanya aka je sanata Natasha Tabara a wannan rana tana sanarwa da 'yan Najeriya irin yadda aka yi mata kitimurmurar ƙwace mata fasfo na tsallakawa ƙetaren da ta ce ta kwashe tsawon shekaru 2 a ofis a matsayin ta na 'yan majalisar dattijan tarayyar Najeriya ba tare da ta ƙetara zuwa wata ƙasa ba, wanda ta ce kuma wannan shine babban dalilin da ya sa ta ɗauki hutu domin ita ma ta je ta sarara. Amma kuma sai gashi an yi mata kitimurmura da ƙulla ƙulla an ƙwace mata fasfo, wanda kuma sanata Natasha ta ce dole sai da shi sannan za ta iya tsallaka ƙasar ƙetare. Sai dai kuma an je sanata Natasha tana mai fayyacewa duniya cewa jami'in na hukumar da ke kula da shige da ficen a tarayyar Najeriya ya faɗa mata cewa shugaban majalisar dattijan tarayyar Najeriya Sanata Godswill Akpabio ne ya ba shi umarnin cewa ya riƙe fasfo ɗin sanata Natasha kare bata kawai ta ƙetara zuwa wata ƙasa, saboda duk lokacin da sanata Natasha ta tsallake zuwa wata ƙasa tana ɓata sunan ƙasa Najeriya ne.
Ɗan Najeriya da hango hukumar shige da fice ta Najeriyawa ta damƙe fasfo na sanata Natasha, ƙarshe ta tada tambotsai an ba ta fasfo ɗin ta kyakyace da dariya. Ya ce wato rikita ta rikita nan dai bai karkare a majalisar dattaban Najeriyawa ba. Ke bakin zunguro kwangi, tunda dai sarƙa sarƙa ce akwai wayarin a tsarin gwamnati da gwamnatance. Dole dole za ki yi haƙuri, ki biya riba sha kiɗa kawai a yi sulhu. A daina miki wannan cin kunamar kwaɗi, gashi ficewa ƙasashen ƙetare yana nema ya gagari kundila. Ɗan Najeriya ce don makin da tambotsai kenan. Da kin shiru fa haka za a riƙe fasfo ɗin ba za ki je ƙasashen ƙetaren da kike son ki je ba. Amma goma menene ɗan Najeriya ya ce da tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan dubgar. Tsari ne na siyasar Najeriyawa biyayya daɗa. In ba za ki iya babbar siyasar, amma dai ma daman gida cikin ta dole dai akwai zami ina wa ɗana. Na waɗanda ke riƙe da madafun iko da masu juya Najeriyar Najeriyawan daɗa.
To sai dai kuma game da zaɓen ƙananan Hukumomin da aka gudanar a Asabar da ta gabata a jihar Neja, da jam'iyyar APC ta samu nasarar lashe dukkanin zaɓuɓɓukan da ke ƙananan hukumomi 23 da kuma kansilolin ta na rankata kafatanin ƙananan hukumomi 23 da ke jihar Neja. Ya sanya aka ji ɗaya daga cikin shugabannin ƙananan hukumomin na jihar Neja da ya samu nasara, shugaban ƙaramar hukumar Munya, ya zaburo yana tabbatar da duniya godiyarsa ga yadda al'umma suka fito aka yi zaɓe lami lafiya, kuma aka tabbatar da sakamako ba tare da sun tada hayaniya ba.
Sunana Honorable Najimi Aminu Kuci, shugaban ƙaramar hukumar Munya, Local Government, Niger State. Alhamdulillah, ina ma Allah godiya. Ina ma dukkan jama'an Munya godiya da suka bani wannan dama in ƙara wakiltar su a shugabanci na ƙaramar hukuma na karo na biyu. Domin Allah ne ba su wannan iko, da kuma suna ganin cewa muna tare da su a kowane lokaci, muna kuma yin abubuwan da suke so. Amma ma Allah godiya da ya ƙara mana rayuwa, ya kuma tsare mu, ya ƙara mana lafiya. Shi shugabanci abu ne da ke mai tsauri sosai. Tsauri shi ne idan kana shugabanci ya zama na cewa jama'an ka suna tare da kai ko lokaci, kana bibiyan su, ka ga me ke damun su, me da matsalolin su, ka shige su, ka zauna da su, ka ji damuwan su, kuma inda hali a ringa duba wani damuwoyin nasu. Sannan a godiya na biyu, ina ma hukumar zaɓen Niger godiya domin ta shirya zaɓen nan, an yi zaɓen cikin lumana, jama'a sun fito, an dangwala zaɓe, kuma Allah ya so ya yarda ana tabbata zuwa anjima da yamma za a faɗi sakamakon zaɓen, insha Allah karim. Na ukun su, ina mai girma gwamna godiya da kuma jinjina masa domin irin wannan namijin ƙoƙarin da ya yi. Gwamna mutum ne nake na son jama'a, na son talakawa, mai kyauta, mai tausayi, kuma haziki, mai son manoma. Sunan gwamna na Niger shine manomin gona, wanda yake a duk Najeriya an san cewa shine manomin gona. Muna da filayen noma da ake na gwamnati na New Niger kenan da Niger Food, wanda ke za mu ci da ƙasar garin Najeriya baki ɗaya. Don Allah ya albarkaci Niger State da filin noma da kuma amfanin gona. Muna girma jinjina ma gwamna ɗinmu, Allah ya ƙara masa tsawon rayuwa, Allah ya ƙara masa cigaba na rayuwarsa. Sannan kuma ina gode ma dukkan al'ummar Niger gabaki ɗaya da suka fito kwansu suka yi zaɓen nan domin mu ƙara koma karo na biyu.
A matsayinka da kai ka shiga takara.
Na'am.
Ka gamsu a yadda hukumar zaɓe ta gudanar da zaɓen nan a ƙaramar hukuma, musamman a ƙaramar hukumar ka ta Munya?
Alhamdulillah, na gamsu. Saboda an bi ainihin ƙa'idoji da aka ajiye, an kawo, an yi training ma'aikatan zaɓen nan, an zo ran da aka sa zaɓen nan, an yi zaɓen nan, an fito kwata, an dangwala zaɓen nan, an bi due process, kuma alhamdulillah ba wani tashi hankali. Ai kaga akwai lumana ai. So wannan ba ƙaramin murna muke ba. Mun gamsu 100% kuma muna musu godiya, muna ƙara musu san barka.
A samar da ayyukan jami'an tsaro a daidai wannan lokacin wannan zaɓe.
Alhamdulillah, sun yi ƙoƙari ba kaɗan ba. Domin su suka taimaka mana wurin gudanar da sha'anin zaɓen. Ka san duk abin da za a yi na gwamnati dole an samu tsaro a cikinsa domin a yi cikin lumana da kuma kwanciyar hankali. Muna jinjina ma dukkan jami'an tsaro da tsakanin da Allah sun yi rawan gani sosai, da police da DSS da 'yan civil defense da immigration da custom da sojoji gaba ki ɗaya, muna jinjina musu. Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa, Allah ya ƙara musu kuma fasaha da hazaƙa gaba ki ɗaya.
Matasa da dama sun ba da goyon baya da mata a game da wannan zaɓe. A wani godiya su ma za ka miƙa gare su?
Matasanmu da matanmu, don Allah don Annabi, ba mai godiya mu da muke muku bai misaltuwa, domin su suke zaɓe. Especially mata. Muna muku godiya da jinjina domin tsakanin da Allah mata suna iya juriya kan layi har awa 1, awa 2 su tsaya sai sun yi zaɓen nan. Ba su kuma tafiya sai sun yi shi. Ko an ba su ko ba su ba za su yi shi. So muna muku godiya da matasan mu gabaki ɗaya. Allah ya saka alkhairi. Allah kuma ya taimake mu. Allah ya ba mu ikon kawo muku roman dimokuraɗiyya don samu ci gaba mai ma'ana mai ɗaukaka.
Da dama ba su samu nasara ba. Menene saƙonka a gare su?
Saƙona gare su dama shi sha'anin shugabanci ko neman muƙami a mulki, wato abin da ke ɗaya zai samu ko ɗaya bai samu ba. To wanda Allah ya sa bai samu ba sai ya ja wanda ya samu sai ya ja ba samu ɗin ba ya tafiya tare. Saboda shi shugabanci kyautan Allah ne, zaɓen Allah ne. Ina gaya musu, ina kuma jawo ra'ayinsu akan cewa su zo mu haɗa hannu gabaki ɗayan mu. Local government ɗin na Munya namu ne gabaki ɗaya, daga ni har su har jama'a gaba ɗaya. Su zo su bani shawari masu ma'ana wanda za mu ci da local government gaba, a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma bunƙasan harkokin arziki na jama'a.
Ɗaya daga cikin shugabannin ƙananan hukumomi da ya samu nasara a karo na biyu na ƙaramar hukumar Munya a jihar Neja, lokacin da yake tabbatar da duniya nasararsa da kuma godiyarsa ga ɗaukacin al'ummar da suka fito suka kaɗa masa ƙuri'a ya sake lashe zaɓe a karo na biyu. Yana mai ƙara tabbatar da duniya cewa zai yi jagoranci bisa gaskiya da riƙon amana ba tare da nuna bambancin jam'iyya ko yare ba.
To sai dai a gefe guda ita ƙungiyar ƙwadago ta tare ƙasar.
Nan dai tabla tana tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa abin takaici ne hali da yanayi da lamuran siyasa suka kasance a Najeriya. Ta yadda da yawan 'yan siyasa fafutukansu shine taskace kuɗaɗen da za su saye ƙuri'un al'ummar wannan ƙasa. Joe Ajaero na ƙungiyar ƙwadago ne da ya faɗa kansa inda ya gabatar da wata makala wurin taro na masu ruwa da tsakiya harkokin siyasa a wannan ƙasa. A cewar shi dai, abin takaici ne hali da yanayi da lamuran siyasan ya sauya. Ta yadda kiri da muzu dai ga 'yan siyasan nan ga jam'iyyu, amma abu dokokin zaɓe da ka'idar siyasan abin ya faskara. Ta dai shugaban ƙungiyar kwadagon ya juya kan 'yan jaridun da ya ce ya kamata su zamo 'yan baro mu a lamuran siyasan da ya kamata su yi tsayi da mai daka domin tabbatar da ganin cewa an tsabtace shi. A cewan Joe Ajaeron dai, muna tabbatarwa da 'yan jaridu cewa ya kamata zaɓen 2027 ya zamo dandamali da za su ƙara nuna ƙwarewa da gogewa wurin jajircewa da tabbatar da kare ƙuri'un al'ummar wannan ƙasa a duk lokacin da aka ce an taka zaɓe. Cakuwa daga gaban kuliya manta sabon da Nnamdi Kanu ya ce babu abin da zai ce game da zarge-zarge da ake mishi na ta'addanci. Domin bai ga hujjoji ƙwarara da masu zargin shi suka girke bare ya amsa su bane. Aka wai gari kotun tana tabbatar mishi da cewa tuburewa da yake na cewa ba fa zai ce ufa ba, wannan ba za ta sabu ba. Madama ya ci gaba da hakan fa, kotun ta ce za ta yanke hukunci da abin da ya faɗi a bakin shi. Tunda dai ya ce ba zai kare kai ba, amma dai tana ba shi daman da ya kamata yi dubi kafa ƙarshen ƙarshe ta yanke hukunci. Ya kuma ce ba a yi mar adalci ba.
To sai dai kuma ita haɗaɗɗiyar ƙungiyar nan ta 'ya'yan ƙabilar Ibo tana kaji ta balla tana tabbatar da duniya cewa idan da yar aka yi wa shugaban 'ya'yan ƙungiyar nan ta IPOB Mazi Nnamdi Kanu afuwa a Najeriya, wannan da ya mataki da gwamnatin tarayyar Najeriya za ta ɗauka zai ƙara rage dukkan wani tashe-tashen hankula da matsalolin tsaro da ake fuskanta a yankin kudu maso gabashin Najeriya, tare da maido da zaman lafiya baki ɗaya a yankunan. Wannan dai kalami na ƙungiyar ta 'ya'yan ƙabilar Ibo na zuwa ne a daidai lokacin da take ta kiraye-kiraye tare da koke-kokenta na tabbatar da duniya cewa lokaci yayi da ya kamata a ƙyale shugaban 'ya'yan ƙungiyar ta IPOB Mazi Nnamdi Kanu ya ci gaba da sararawa a tarayyar Najeriya shi ma, idan dai ana buƙatar a ƙara samun sauƙi a ɓangaren matsalolin tsaron da ake fuskanta. Wanda har ma aka ji tana ƙara da cewa ci gaba da tsare shugaban 'ya'yan ƙungiyar ta IPOB Nnamdi Kanu a kotu tare da yi masa tuhume-tuhume wani rashin adalci ne na daban. Wannan da ya kalami na ƙungiyar ta 'ya'yan kabilar Ibo na zuwa ne ta bakin shugabanta Chief Alex Okemiri ɗin da aka je na tabbatar da duniya cewa Nnamdi Kanu ya shafe tsawon shekaru 5 a tsare bayan da aka kamo shi da ƙasar Kenya zuwa ƙasa Najeriya tun a lokacin tsohuwar gwamnatin marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ƙungiyar ta 'ya'yan kabilan Iban tana ƙara da cewa lokaci yayi da ya kamata a saki Nnamdi Kanu, idan kuma aka ci gaba da tsare shi to gaskiyar magana abin ya wuce gona da iri kuma ya koma rashin adalci, da ta ce kuma bai kamata ce an yi wa shugaban 'ya'yan ƙungiyar ta IPOB irin wannan karfa-karfa ba. Wanda har ma aka ji tana buga misali da abubuwar da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya yi wa wasu 'yan ta'adda a Najeriya, da ta ce ana tsare da shugaban 'ya'yan ƙungiyar ta IPOB Mazi Nnamdi Kanu a daidai lokacin da wasu da dama daga cikin 'yan fashi da masu fataucin miyagun ƙwayoyi da sauran masu aikata laifuka, har ma da waɗanda suka kisa, shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya saka sunayensu a cikin waɗanda ya afuwa, amma kuma shi Nnamdi Kanu da bai ji ba bai gani ba, saboda kawai yana fafutukar kare haƙƙin jama'arsa, amma aka yi masa wannan ɗanyen hukunci da ƙungiyar ta ce gaskiyar magana lokaci yayi da ya kamata a ɗauki matakin afuwa akan Mazi Nnamdi Kanu domin shi ma ya ci gaba da watayawa. Su ma dai magoya bayan dakataccen shugaban jam'iyyar PDP Umar Damagun da aka ji sun bulla suna tabbatar da duniya cewa matakin da kwamitin ayyuka na jam'iyyar PDP ya ɗauka akan Umar Damagun ɗin na dakatar da shi a matsayin shugaban jam'iyyar PDP a matakin ƙasa abu ne da suka yi Allah wadai. Suna masu faɗin tabbatar da duniya cewa matakin da aka ɗauka akan Umar Damagun ɗin abu ne da zai ƙara rikita dukkanin wani haɗin kai na 'ya'yan jam'iyyar. Daga nan ne kuma sai suka ci gaba da tabbatarwa da duniya cewa irin waɗannan matakai da kwamitin zartarwa na jam'iyyar PDP yake ɗauka shine ke ƙara baiwa dukkanin 'ya'yan jam'iyyar damar zanzarewa daga jam'iyyar PDP zuwa wasu jam'iyyu na daban. Da yake jawabi a wani taron manema labarai a birnin Abuja a wannan rana ta Talata, aka ji Dr. Mike Omeri wanda ya yi jawabi a madadin magoya bayan Umar Damagun ɗin yana mai ƙara jaddada goyon bayan su da cewa Umar Damagun shine shugaban jam'iyyar PDP da suka sani su. Yana mai ƙara da cewa zai ci gaba da kasancewa a matsayin shugaban jam'iyyar PDP. Idan dai aka duba ka'idojin kafa jam'iyyar PDP, za a gane cewa Umar Damagun ɗin shine halastaccen shugaban jam'iyyar. Saboda haka ne yake ƙara tabbatar da cikakken goyon bayan su ga biyayya su ga jam'iyyar PDP ƙarƙashin Umar Damagun Da suka ce shine tushen zaman lafiyar haɗin kan jam'iyyar PDP. Sabanin haka kuma, in ji magoya bayan Umar Damagun ɗin, shine zai ci gaba da kawo rarrabo kawuna ga 'ya'yan jam'iyyar PDP a wannan ƙasa. To sai dai kuma game da kalaman da aka ji ɗaya daga cikin jigajigan 'ya'yan jam'iyyar APC a yanzu, Alhaji Bashir Ibrahim System ɗin da aka ji a zaburo yana barbaje bayani game da taron liyafar da 'ya'yan jam'iyyar PDP suka yi a ƙaramar hukumar Birnin Gwari, da ya ce 'ya'yan jam'iyyar PDP ba taron murna suka yi ba, taron baƙin ciki suka yi a fakaice, inda a wannan rana ma da aka ji ya ci gaba da ɗorawa da cewa.
Wannan bawan Allah ba abin da ke gaban shi illa Birnin Gwari da mutanen Birnin Gwari. Aikin ci gaban ma yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ya ce ya bar jam'iyyar PDP ya koma APC. Dalili kuwa shine, idan ka auna babban aikin da ya fara yi a ƙasar Birnin Gwari, domin an wayi gari da cikin garin Birnin Gwari duk mutumin da ke Birnin Gwari baya iya barci da daddare. Allah ya sani, saboda halin rashin tsaro da muka tsinci kanmu. Bawan Allah nan haka ya je wajen mai girma gwamna ya duka ya roƙa, aka ba su tanka ta yaƙi, aka sa a tsakiyar garin Birnin Gwari, aka turo bafol don kowa ya riƙa bacci cikin kwanciyar hankali. Wannan kenan. An wayi gari da wannan aikin da ya kawo na ci gaba. A yanzu a je a duba General Hospital, ba a yin aiki. Aiki ina ne? Aikin jiha ne. Banda wannan, an wayi gari akwai wani titi wanda ya tashi tun daga Bagoma ya je Gagumi ya je Kakangi. Cikin hukuncin Allah, da mai girma gwamna ya ba wani kamfani, kamfanin da ya gane cewa za su ɓata lokaci, haka ya canza ya ce ma yanzu ba kamfanin da ya ba za su je su yi aiki ne su sa jollof tun daga Bagoma zuwa Gagumi zuwa Kakangi, wanda aikin akalla kasara ana tunanin ba zai kasa naira biliyan 29 ba. Da wannan kuma an ƙara kawo mana babbar kasuwa wanda babu irin ta a arewa. In ka ji ana kiran abatuwa, sai dai ka je ƙasar Lagos ko Port Harcourt da sauransu. Yanzu ma ba nan da ba tare da daɗewa ba mai girma gwamna zai zo ƙaramar hukumar Birnin Gwari, zai ƙaddamar da gina wannan babban kara ɗin da mayanka shanu. To dan Allah, irin wannan mutumin nan an zauna da shi da mai girma gwamna. Mai girma gwamna ya ce, "Me kake so a yi a ƙasanka?" Ya faɗi ya ce ƙasar shi babu tsaro, ya za a yi a samu tsaro? Mai girma gwamna ya tsaya tsayin daka, yanzu ƙaramar hukumar Birnin Gwari an samu cikakken tsaro. Ya ce maganar lafiya an duba asibiti an gyara, hanyoyi an samu almost 35 km tun daga cikin garin Birnin Gwari zuwa karkara, wanda kuma za a yi a ƙasar a ƙaramar hukumar Birnin Gwari. Dan Allah, irin wannan aiki da mai girma gwamna ya yi bisa shawarwari na ɗan jan majalisar nan, dan Allah menene laifin shi dan ya ce duk a taso mu bar jam'iyyar PDP mu dawo APC? Wannan dalilai shine dalilin da yasa aka bar jam'iyyar PDP aka dawo APC. Kuma ina sanar maku da ku sani, jama'a ƙaramar hukumar Birnin Gwari sun sani, Allah ya sani, Honorable Shehu Abubakar babu jajirtacce zaki mai ƙarfin gaba a siyasar Birnin Gwari irin shi. Wannan shine dalilin da yasa suke cikin hasara da baƙin ciki, abin na damun su, suka ce bari su je wai suna murna. Da suka tashi maganar murnan, ai yaudara suka kawo a murnan, suka ce ma mutane sun san sa. Hello?
Nace kamar ya yaudara?
Yaudarar shine sun ce za su yanka sa.
Sa a yanka akwata, kuma sun zo sun ce an bandan sa da
Dan Allah, in sun isa su fito su waje ma duniya wanda ya ci nama a taron. A ba wai magana nama ba ma, a aje nama je, wanda ya sha fiyo wata a taron. An yi taron ne an tashi lafiya. Mafi rinjayen in ka kalli fuskokin taron, wasu ƙananan yara almajirai sun fi yawa, saboda an ce akwai nama, kuma sun zo ba su samu nama ba. Almajirai da gwanan su, ka duba ka gani, mafi rinjayen wanda ya kara wasu ɗan population ɗin almajirai ne, kuma ga su a fili, a kalli yanayin hotunan a gani. Saboda haka in ka auna da mutanen da mai girma Honorable Shehu Abubakar, ɗan majalisa mai wakiltar Magajin Gari constituency, ya dawo da su jam'iyyar APC, da waɗancan mutane da suke taro, taron shi ya ninka su ninkin ba ninkin, kuma ƙaramar hukumar Birnin Gwari kowa ya shaida wannan.
Alhaji Bashir Ibrahim System, tsohon jigon jam'iyyar PDP kenan, lokacin da yake ci gaba da tabbatarwa da 'ya'yan jam'iyyar PDP na karamar hukumar Birnin Gwari cewa taron da suka gudanar a matsayin taro na liyafa na fitar dan majalisa Honorable Shehu Abubakar Nolge, da ya ce taro ne suka yi na baƙin ciki ba wai na liyafa ba. Wanda har ma ka je na mai karaca irin kayan tagomashin da Honorable Shehu Abubakar Nolge ya kawo wa ƙaramar hukumar Birnin Gwarin sun fa abin a ƙirga su.
Sai dai daga can shalkwatar tsaro, alƙalma ne ke nunar da cewa hafsan tsaron Najeriya ya bule na tabbatar da cewa ƙarya ce tsagwaron tafa, babu wani Kiristan da ake tursasa mai kuma dai ɗauka haƙish a Najeriya.
Wannan magana ce da ke buƙatan bincike, amma dai duk ɗan Najeriya ya san cewa ba ta da tushe ballantana makama. Janar Olufemi Oluyede ce babu yadda za a yi a wayi gari a ce kawai al'ummar Kirista ne ake tursasa musu da ma dai kashe su a Najeriya, alhalin ba rikici ake na addini ba, illa iyaka 'yan ta'adda ne ke ci gaba da kai hare-haren da suna iya kai wa kowane addini kake. Tunda dai hafsan tsare ya ce rundunar sojin Najeriya tana dukkanin mai yiwuwa na tabbatar da ta daƙile matsalolin tsaro da kare rayuwa da dukiyoyin al'ummar Najeriya. Garan bawul hafsoshin tsaron Najeriya a cikin hafsan tsaron na ɗaya daga cikin matakai da shugaba Bola Ahmad Tinubu yake ɗauka wurin tabbatar da ganin cewa an samar da dawwammamen tsaro a Najeriya, amma dai wannan magana da ake magana ce da ba ta tushe ballatana makaman da bai kamata a ce al'ummar duniya sun aminta da ita ba. A cewar shi, kundin tsarin mulkin Najeriya ya amince da kowa ya gudanar da addinin da yake muradi. A daka babu yadda za ya ce a Najeriya ne gwamnati za ta tursasa wani ya bi wani addini ta ma taimaka wurin kashe shaka siddan. A daka wannan zargi fa bai da tushe ballantana makama. Sai dai can a gefe guda, a siyasance ita jam'iyyar YPP ce dai ta tana tabbatar da wartakar ɗan majalisar Tanokile tarayyar Najeriya sukutun da guda. A cewar dai ɗan majalisa Honorable Izekwe Lobefet, ta riga ta gano shi da laifi na angul da kan zabo da ma dai laifukan da suka shafi rashin da'a wa jam'iyyar ta YPP. Ya sanya a taron kwamitin tuntuɓanta ta gudanar ta wartake shi daga jam'iyyar kuma ba ta muradi shi. Kakakin jam'iyyar YPP Ebela Wale Martins shi ne tabbatar da hakan, da a cewar shi da kwamitin tuntuɓan fa ba ta muradin ɗan majalisa ya ƙara manna kai shi da jam'iyyar ta YPP, domin kuwa ya yi mata zunuban da jam'iyyar ba za ta iya yafe mara ba. Sai dai an hangi ɗan majalisa yana ƙorafin cewa jam'iyyar fa ta riga ta faɗa bagalliya ne, kuma jagororinta su riƙa turo takardu da daman gaske gare shi. A ƙarshen kashe dai suka duro wannan takarda da a cewar shi ko gezo fa abin bai dame shi ba.
Duk can kuwa tana aka je shi ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike yana tabbatar da duniya cewa yana goyon bayan matakin da shugaba Donald Trump na ƙasar Amurka ya ce zai ɗauka a kan ƙasa Najeriya na fara kawo hari akan 'yan ta'addan Najeriya. Da ministan babban birnin tarayya Abuja ya ce gaskiyar magana yana maraba da wannan mataki. Matukar dai idan shugaba Donald Trump ɗin yana da wata sabuwar fasaha ta zamanin da zai iya yakar ta'addanci a tarayyar Najeriya, to yana maraba da shi. Ministan babban birnin tarayyar Najeriya yana tabbatar da duniya wannan goyon baya nasa ne a birnin Abuja lokacin da yake amsa tambayoyi a cikin wata hira da aka yi da shi na wata kafar talabijin da ke birnin Abuja, da ya ce gaskiyar magana ina goyon bayan shugaba Donald Trump idan da yare yana da fasaha da zai iya yakar ta'addanci a tarayyar Najeriya, to ni ina ganin ba wani abu ne kawai a bashi dama ya afko ƙasa Najeriya ya yaƙi waɗannan 'yan ta'adda domin kowa ya huta da su. Sai dai kuma idan da ya ba manta ba, wannan mataki na shugaba Donald Trump din na zuwa ne a daidai lokacin da Kiristoci a tarayyar Najeriya suka yi tsokacin cewa suna zargin ana yi masu kisan kiyashi a tarayyar Najeriya, wanda wannan ne dalilin da ya sanya shugaba Donald Trump din ya yanke wannan shawara da tuna aka ji ya bayar da umarni ga dakarun sojin tsaro na ƙasar Amurka da ya ce su shirya tsaf, akwai yiwuwar za su kawo hari ƙasa Najeriya akan 'yan ta'addan da ke garkuwa da mutane. Sai dai kuma shi a nasa ɓangaren ministan babban birnin tarayya Abuja yana ganin cewa irin asarar rayukan da ake yi a jihar Benue da Plateau da sauran wurare a tarayyar Najeriya ya isa a ce a buga misalin tabbatarwa da duniya cewa ana aikin ta'addanci a tarayyar Najeriya, da ya ce idan shugaba Donald Trump din aikin sa ya duro ƙasa Najeriya, zai tallafa wa Najeriya ne da fasahar yaƙi da ta'addanci a Najeriya, da ya ce gaskiyar magana shi yana goyon baya. Ba ma shugaba Donald Trump ba, duk wata ƙasa da take son samar da zaman lafiya da mafita akan magance ta'addancin da ya addaba 'yan Najeriya, to gaskiyar magana dai shi yana goyon bayan wannan mataki. Sai dai kuma duk da irin nuna goyon bayan matakin da shi ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya yi akan kalaman shugaba Donald Trump, jim kaɗan kuma sai aka ji ƙasar Sin wato China ta balle tana tabbatar da duniya cewa ita tana goyon bayan gwamnatin tarayyar Najeriya a ƙoƙarin ta na daidaita dukkanin lamura na batun ta'addancin da yake ta ƙara ta'azzara a Najeriya, wanda har ma aka ji tana buga sanarwar gargaɗi ga shugaba Donald Trump ɗin da ta ce kul ya ci gaba da shiga sharba shanu a Kan al'amuran wasu ƙasashe, musamman ma dai akan al'amuran da suka shafi addini da ƙasar Sin ɗin ta ce wannan ba abu ne da ya kamata a ce shugaba Donald Trump ya riƙa amfani da irin wannan dama yana tsoma baki akan lamuran wasu ƙasashe. A wani taron manema labarai da ya gudana a wannan rana ta Talata ne, lokacin da mai magana da yawun ma'aikatar harkokin ƙasashen waje na ƙasar Sin, wato China, Mao Ning, ya bule na tabbatar da duniya cewa ƙasar Sin ɗin tana goyon bayan gwamnatin Najeriya sosai, da ta ce kuma bai kamata ƙasar Amurka ta ce za ta tsoma baki akan sha'anin ƙasar Najeriya ba. Da yake amsa tambayoyi game da kalaman shugaba Donald Trump, Mao Ning an je yana tabbatar da duniya cewa ƙasa Najeriya babbar abokiyar kasuwancin ƙasar Sin ce, saboda haka take ganin cewa babu wani dalili da za ta bari shugaba Donald Trump ya yi amfani da sha'anin addini ya keto ƙasa Najeriya a matsayin uzurin da zai tsoma baki akan harkokin cikin gida na ƙasa Najeriya, har ma kuma ya ce zai barazanar saka mata takunkumi akan korafin da wasu daga cikin 'yan Najeriya suka yi.
To sai dai koma menene, tsakaninmu da masu haro akwai alƙawarin na cewa su tura saƙonni na ra'ayi da raɗin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sakon na farko ya fara ne da cewa habawa gwamnoni da 'yan majalisu, kuna ta tsallake-tsallaken ku kuna koma jam'iyyar APC don kar ku fada zaɓe. Ai ku sani sai ku riga rana faɗuwa zaɓe, domin dai halinka kawai shine jama'a za su duba su zaɓe ka. Sakon Abdul Unguwar Karfe, Zaria City. Sakon na gaba ko ya ce, salama an ce ka ce, wai shin masu canza sheka daga jam'iyyu zuwa jam'iyyar APC me kuke faɗa magoya bayan ku ne kafin ku fita? Ba dai girin girin ba mai. Sako daga Abdulkarim Sarkin Dawa Rahama da ke karamar hukumar Suba. Kawun Lawan Zan Kafe Kubau kuwa ya ce, dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Ikara da Kubau, alaraka taki gona. Shamsuddin Alhaji Dangude Madakin Kwaba ya ce dattawan Arewa da suka ce suna goyon bayan ci gaban gwamnatin Tinubu a shekarar 2027, to ba da yawon talakawan arewacin Najeriya ba. Mai wannan sako kuwa ya ce an ce ka ce duk wanda ke son ci gaban Najeriya da Arewa da jihar Kaduna dole ne ya so Malam Nasiru. Sakon mai unguwa Aminu Isa Iyatawa, karamar hukumar Giwa. Raba mai gwaba dan Jako ya ce an ce ka ce ina muku fatan alkhairi. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alkalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida na Riga, to kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki-miki akan madafi ko ne kamata zancewa ɗaya musu da kwanakin da su akan madafi iko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Talata nan kwanakin sun dawo 582 kacakal. A yi ban kwana da kujerin idan ma dai da za a buga gaman katari babu kiran ku dawo gida ba tsigo su da kan madafi ko ba mutuwa ba ta zo ta an gabaran sanda ke faɗaɗa akan madafi ikon ba.
Yanzu kuwa sai dakaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali Isan Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawan hauro ana hauma haɓɗayin 'yan hauma na daban karantsiya hauro biya a shirin shifcin dubin bibiya da daɗi shirin bakwai ba na Zaɓi Sonkan da zai gudana tsakakanin Fafalo da RPC da ma sabuwar 'yar ɗisu mai ɗiya a fusace. Sai yau ga da boɗuwa ake da 'yar galgaliyan ɗiyan RPC da Fafalawan da ke bin 'yar ɗisu. Da ita ma 'yar ɗisin ke kai da kobiya na taskace ɗiya da baje hau ba haɗuwa da hambiyin bayan na ɗiyan 'yar ɗisin da ke mararin muradi na jaye gili zai hauro biyawa a hannun asirwa jabulanti na baya na RPC. Ga su mai tumbi hauro na Mallam Bukar, ga Fatin Abu na lambun Fatu, ga Lamana mai tsirituwa, da dai sauran ɗiyan 'yar ɗizin da ke kai kawo su rantamin a maci sa'a ka kai mu ka duba wa gari yau waya. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yar kan shirye shirin na an ce ka ce sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Isa Fambeguwa. Abdullahi Sama'ila na Riga ke fatan za a tarba a wani sabon shirin na
An ce ka ce.